Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na kiwon lafiya. Bisa al'ada, shirin kiwon lafiya shiri ne da yakan gayyato muku ƙwararrun likitoci daga fanni daban-daban domin su warware mana zare da abawa dangane da abubuwan da suka shafi kiwon lafiyar mu. Domin kuwa an ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita, kuma lafiya jari ce ga duk ma'abocin numfashi a doron ƙasa. Yau ma hakan take, domin kuwa mun yi katarin dacewa da ƙwararre kuma babban likita a asibitin tarayya da ke Abuja. Kafin wannan lokaci dai, suna na Shamsiyya Musulmi, wacce ni ce zan jagoranci shirin, kuma a hannuna na dama muna tare da babban likitan mu, wato Dr. Abu Yazid Bashir. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Yawa, barka da Hajiya Shamsiya.
Da fatan ka same mu lafiya.
To, alhamdulillah, mun gode Allah.
Likita, masu kallon mu za su so su san shin menene ma wannan cuta ta siga wanda aka fi sani da diabetes a turanci.
To, ciwon shuga ko ciwon diabetes, abinda ake nufi da shi, ciwo ne wanda yakan sami al'umma maza da mata, yara da manya, wanda yakan sa mutum ya samu waɗansu illoli a jiki. Amma yawancin wanda suka fi yi su ne manya, akwai na yara. Shine type 2, akwai type 1 shine na yara, akwai type 2 shine na manya. To, akan ce mishi ciwo mai P guda uku. Polyphagia, za a ga mutum yana yawan cin abinci, polyuria, yana yawan yin fitsari, polydipsia, yana yawan shan ruwa. To, amma kafin a je nan, ciwon zai iya daɗewa a jikin ɗan adam ma bai san yana tare da shi ba. Saboda hakan nan, hanyar da ya fi kyau shine ya samu ya dinga aƙalla shekara, idan mutum ya shekara 30 zuwa 40, duk shekara ya je ya yi awon medical check-up ake cewa, awon jikin shi na lafiyar shi. To, ta nan ne akan iya ganewa cewa ga matsalar da take damun mutum, domin wasu da yawa ba su san ma suna da shi ba, har ma sai ya yi musu illa. Saboda wannan yawan shan ruwa, yawan cin abincin da yawan cin fitsarin yakan faru ne idan shi ciwon ya ci jikin mutum, musamman ƙodar shi. To, shi ne yakan faru ya zama cewa mutane suna da wannan. Amma sau da yawa akwai wasu abubuwa ɗin, amma sau da yawa mutane ba za su san cewa suna da ciwon ɗin ba. Wani lokaci sai sun ji ciwo, misali, sai ciwon ya ƙi warkewa da wuri. Kamar mutum ya tuntuɓe ya fasa ɗan yatsa, sai abin a maimakon sati ɗaya sai wata ɗaya ko wata 2 kafin ya warke. Wani lokaci an wa mutum aiki ne, sai a ga cewa aiki ɗin ya ƙi warkewa da wuri. Wani lokaci yakan zama ya kashe ƙarfin ɗa namiji, ta nan ne ake iya ganewa. Wani lokaci mutum yakan samu waɗansu, ana cewa tingling sensation, zai dinga ji a jikin shi kamar ana sukan shi da allura, ɗis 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 ɗis. To, duk saboda ciwo ɗin ne.
A fatan jikinsa zai
A fatan jikin shi, a fatan jikin shi. To, wani lokaci kuma ganin shi ne zai ragu, baya gani sosai, saboda shi ciwon shuga yana cin jikin ɗan adam ne kusan ko'ina a hankali a hankali a hankali. Saboda hakan nan ƙoda da zuciya da ciki da sauransu da ƙwaƙwalwa duk sai ya shafe su a hankali a hankali, ko da ƙarshe ya kawo mutum ya samu stroke, menene, shanyewa ɓarin jiki. To, duk saboda shi diabetes. To, abu ne kamar da ake cewa hawan jini silent killer, to shi ma diabetes silent killer ne.
Wato mai kisa
Mai kisa miƙe ne. Saboda haka zai zo a hankali a hankali sai ya ciwo jikin ɗan adam illa kafin a fahimta akwai shi. To, saboda haka hanyar da yake muhimmi shine mutum akalla sau ɗaya ya je asibiti ya ce ya je ya awon jikin shi ne, medical check-up kenan. To, domin a auna fitsarinsa, a auna jininsa, a auna idanuwansa, a auna zuciyarsa, a auna Abubuwa da yawa dai da likitoci suke a asibiti, to ta nan ne wani lokaci ake ganewa mutum, amma ba tare da cewa shi mutum yana jin wani abu a jikin shi ba. Eh.
To likita, tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren mata, su waye wannan cutar ta fi wa illa ko ta fi kwantarwa idan ta kama su?
To, shi illa da take yi ya danganta da mutum yanda ya yi manejinta ne, yanda ya tafiyar da ita a jikinsa. Ya danganta da abin nan. Saboda haka ne idan mutum ya iya yana shan maganin shi, yana zuwa ana auna shi, zai iya ɗaukar dogon lokaci ba tare da ta kawo mishi wani illa ba. Akwai wani malami na, profesa ne, yana da shi, shi maganin ma baya sha. Baya shan magani, amma shi ne abincin da yake ci wanda zai sa shugan ne ba zai hau sama ba. Saboda haka ya bar ba maganin magani sam tare da shi. To saboda haka nan kafin ta abin da sai idan ba a bi ka'idojin da ya kamata a bi ba. Ka'idojin ko misali ka sha magungunanka, ka yi exercise, ka motsa jikinka, ya zama kana constantly kana motsa jikinka, kuma ya zama cewa kana cin irin abin da ya kamata.
Kamar da me da me likita?
To, an fi so da mutum ya dinga yin cin yawanci kaman abin da ya shafi ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa. To, sannan idan zai ci irin abincinmu na al'ada kamar shinkafa, to ya ci ɗan ƙanƙani. Saboda ka asibitin mu kamar misali akan baka wani kwano a ce kakka wuce kamar tafin hannun nan abin da zaka ci a lokaci guda. Amma za ka iya ci sau uku, sau huɗu a rana ko ma sau biyar, amma ya zama kaɗan kaɗan ne domin ya ba da glucose da ake buƙata a cikin jini ka ci gaba da harkokinka. Ita kuma ƙwaƙwalwa dama jini glucose suke amfani da shi. Ita ƙwaƙwalwa abincin ta kenan kurin. Eh, to saboda haka nan dama abin da Allah ya yi shine sai ya sa waɗansu sinadarai ana ce musu hormone guda biyu a cikin jinin wanda suke fitowa daga saifa, da insulin da glucagon. Insulin idan ga glucose ya yawa, shuga ɗin kenan, sai insulin ya fito sai ya janye shi domin ya koma level ɗin da ake so ya zauna, wato daga kamar 70 milligram 70 zuwa milligram 100 ko 110, ba a so ya wuce wannan range. To saboda haka nan, to in amfanin insulin sai ya rago shi. Misali ka ci abinci ya kai 150 ko 200, sai insulin sai ya fito cikin jinin sai ya tabbatar abin ya koma ƙasa. Idan kuma ya je ƙasan 70, sai glucagon sai ya zubo cikin jinin daga shi sai faɗin sai ya zubo cikin jinin, sai ya sa glucose sai ya ƙaru domin ya kai akalla 70 zuwa 100. Eh.
To likita, abin da na fahimta, ita dai wannan cuta ta diabetes kamar tana tafiya ne da jini.
Da mene?
Da jinin jikin ɗan adam. Kamar cuta ce a cikin ƙwayar jini.
A'a, to ai a jini ne dama mana. Ai su sinadaran a cikin jini suke.
To likita, in dai haihuwa tana da alaƙa da jini, to kenan uwa za ta iya haifar ɗa mai wannan lalura idan har uwa tana da shi?
Saboda haka ne. Eh, za ta iya haifar ɗa mai shi, shi ne juvenile diabetes. Akwai ɗan ƙananan yara wanda suke da shi, amma waɗannan ɗan ƙananan yara abinda maganin abin nasu kurin shine a dinga musu alluran ita insulin, wannan sinadarin insulin, amma saboda ƙwayan magani baya musu.
Kuma daga shekara nawa za a fahimci cewa yaro an haife shi
To yawanci daga irin shekara 3 zuwa shekara 5 za a iya fahimta.
Da wane irin alamomi?
To alamomin shine yawanci a yaro yana yawan cin abinci ko yana yawan shan ruwa.
Baya ƙoshi.
Baya ƙoshi, an jima ya ci abinci, An jima kaɗan ya ce ina jin cin abinci, duk da yake akwai wasu cututtuka wanda zai sa yaro ya haka. To amma idan aka je bincike waɗannan cututtuka ɗin, ya kamata sai a binciki shuga ɗin, shi glucose ɗin. Idan aka bincika za a iya ganewa akwai, domin na san familin da ina jin ko yaran biyu ne ko yaran uku ne wanda suke da abin nan. Amma yawanci matsalan, ban san abin da zan kira shi da Hausa ba, autoimmune ake cewa, autoimmune disease. Wani abu ne yake cutar da ita saifa ɗin a cikin yara ɗin.
To kuma likita, ita kamar uwa mai ciki, idan har tana ɗauke da wannan cuta ta cutar suga, babu wata rigakafi da za ta yi domin kare abin da yake jikinta daga afkawa wannan lalurar?
A'a, to ai dama tana ci, ba afka za ta yi ba. Dama tana da shi. To so da haka nan abin da yasa ake awon ciki shine domin a auna a gani ya yanayin abubuwan. Amma abin da yake faruwa, yawancin yaran da za a haifa manya-manya ne, sun fi kilogram 4 zuwa 5.
Wato in dai uwa tana ɗauke da wannan lalura, akan haifi manyan yara.
Eh. Manya-manyan yara. So da haka abin da muke yi, idan ta iya haihuwa da kanta, to idan ma bata iya haihuwa da kanta ba, za a yi mata CS, saboda yaran suka yi girma da yawa. To idan ta mata CS gabaki ɗaya, lokacin za mu ɗauki yaran ɗan ƙanana sai mu kai su neonatal care. To a lokacin za mu sa musu glucose, saboda aka haife su suna da ƙarancin glucose ɗin a cikin jininsu, saboda glucose ɗin uwar yana da yawa, sai ya suppressing, ya danne nasu na abin nan. Saboda haka nan sai mu sa musu drip wanda yake ɗauke da wannan glucose a ciki. Eh, sai mun tabbatar sun zama stable, sun abin nan, kafin mu fito da su mu bawa iyayen mata. Amma ba ma sakin, ba ma yi duk yaron da aka haifa daga mace wanda take diabetes. Akwai wani abu da muke cewa gestational diabetes. Su kuma matan sukan samu wannan ne, diabetes ɗin ne a kind of, amma sukan samu ne bayan suna ɗauke da ciki. Idan suka haihu sai abin ya koma normal.
Shi iya na lalurar ciki.
Eh, na larurar ciki ne shi kuwa, shine gestational diabetes. To akwai mata wanda suke samun wannan, amma idan sun haihu, amma dai shi sa da yake da kyau ne a yi awon ciki, antenatal kenan. So a manya manyan asibiti muna antenatal, muna postnatal. Bayan mace mata haihu sai mun ci gaba da lura, duba ta, mu tabbatar komai ya tafi daidai, saboda auna jininta, ko jininta ya kai ko bai kai ba, tana bukatan ƙarin jini, ba ta bukatan ƙarin jini da sauransu. Irin waɗannan abubuwa nan duk muna dubawa.
To likita, misali su waɗannan yaran da ake haifar su da shi, za su iya warkewa idan har aka ɗora su akan matakan magunguna?
Eh, to ai idan suna ɗauke da jinsin ne, suna ɗauke da jinsin, za su zo da ciwo, za su zo da ciwo. Idan dai ba sun sami shi ciwon shugan wanda ake gado ba ne. Idan ba sun samu wannan ba ne.
Wato shi ma ciwon suga ana gadon sa.
Ana gado ne mana. Ba wani wanda yake ciwon shuga bai gada a wajen yayan shi ko kakannin shi ba. Ban taba gani ba.
Gudana yake a cikin iyali. Yana yaɗuwa yaɗuwa.
Eh, akwai wani abu da family genogram. Shi yasa idan ka zo asibiti za a ce wane ne mahaifinka, wace ce mahaifiyanka, wani ciwo take da shi, wani ciwo yake da shi, menene ta samu, yana da hawan jini, diabetes ne, za a ta rubuta. Sau da wani abun ciwon za a gan shi yana tafiya family da kakanni, a cikin three generations haka za ka ga ciwon ya bayyana. Daga wanda aka fara samu zuwa three generation za ga ya bayyana, ko a second generation ko a third generation.
To masu kallon mu, shirin kiwon lafiya ake kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. Kafin shirin namu ya ɗora, a dakace mu.
Eh, Nana, ah, kuma haka fa muka gani.
To, sannu da zuwa ƙawata.
Yara, haba ku daina mana. Yara, Halin su kenan.
Ya kika yi ne, mai gidanki da yaranki sun yi kyau sosai. Dubi nawa yaran, kai, ba na son ɗaukan ciki. Ba na son ɗaukan ciki kuma.
A'a, Nana, me zai hana ki amfani da Lydia IUD mai hikima?
Lydia IUD mai hikima?
Kwarai, da Lydia IUD za ki iya ɗaukar ciki da kuma samun duk yaran da kike so. Sa'annan ki kare kanki daga ɗaukar ciki daga tsawon shekaru 5 zuwa 10.
Ta yaya?
Za ki iya haihuwa ko ki cire shi a duk lokacin da kike so. Kawai kira 7790. Kin ga kenan hanyar samun 'yanci da jin daɗin rayuwa kenan.
Zainab sarauniyar jin daɗi. Na gode.
Masu kallon barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, shirin kiwon lafiya ake kallo wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiya Hamza Suleiman da kuma babban likitan namu kuma ƙwararre a kan fannin iyali, wanda muke tattaunawa da shi dangane da irin hanyoyin da ya kamata a ce mai ciwon siga, wato diabetes kenan a turance, ya kamata ya bi domin kare kanshi daga wato afkawa cikin wata babban lalurar da za ta iya kwantar da shi. To likita, kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna magana ne akan irin illolin da wannan cuta take yi ga ƙananan yara, har ma kake bayyana mana cewa shi fa wannan cuta za a iya gadon ta a cikin iyali. To baya ga gado likita, misali a tsakanin ma'aurata za a iya, kamar misali idan miji yana ɗauke da cutar zai iya sa wa matarsa ko kuma ita matar ta sa wa miji?
A'a, shi ba gado ba kenan. Saboda namiji ba zai iya sa matan shi ba. Idan yana da HIV zai iya sa matan shi HIV, amma ba diabetes ba. Idan yana da gonorrhea zai iya sa matan shi, idan yana da hepatitis zai iya sa matan shi. So to shi ne transmissible disease kenan. Amma diabetes ba haka ake gane shi ba. Ai daga zuriya ne shi. Daga zuriya ne. Uba yana shi ko kaka yana da shi. Shi ne ake samu.
To likita, wani hanyoyi ya kamata a bi domin a daƙile wannan cuta ta siga a cikin al'umma?
To abu ne mai kaman wuya. Domin waɗansu suna da tendency ɗin da za su samu ciwon diabetes, amma saboda activities nasu diabetes ɗin baya bayyana. Masu motsa jiki sosai ne, kamar leburoci, masu aiki abin nan, masu aikin nan, kamar sportsmen, masu abin nan, suna da genes ɗin, amma abin ba zai fito ya bayyana ba, domin ba zai tasiri ba, domin glucose baya hawa matsayin da mutum zai samu abin nan.
Masu aiki
Amma wani lokaci kuma za a ga cewa mutane ne waɗanda suka zama suna cikin hutu, suna cikin jin daɗi. Shi sa wurin suke cewa ciwon diabetes wai na manyan mutane ne.
Wasu kuma suna danganta shi da masu ƙiba.
Shi ne irin ko da irin ƙiba ne na iska zai iya faruwa da. Saboda hakan nan hanyoyi ne dai, the best thing dai shine mutum ya zama mai motsa jini ne Akai akai, kuma ba ya zama ba mai yawan cin abinci ba ne, kamar irin waɗannan coke.
Akai akai.
Na tuna yayanmu idan ya zo shan fura ko koko, Sai ɗauko kwalin shuga mai 90 lokacin teta ne.
Zai zuba. Suga mai iyali.
Mai iyali, sai a raba biyu, guda ci 45 a zuba a kwano da ya haka za a sha.
A fura.
Eh, a fura ko koko. To saboda haka da bayan kun gama shan za ku ga shugan ma ya kwanta a ciki. To saboda haka ƙarshe kuma sai precipitating, tunda yana ɗauke da genes na daga cikin mahaifiyarmu, sai ya precipitate, sai ya zama mai diabetes. Saboda haka nan shi diabetes zai iya kawo makanta, zai iya kashe ƙoda, zai iya kawo matsalar zuciya, zai iya kawo stroke, irin wannan zai iya kawo ya kashe ƙarfin namiji. To irin waɗannan abubuwa ɗin gradually ne zai dinga cin jikin mutum a hankali a hankali a hankali. Duk waɗannan complications ne. Lokacin abin ya zama fully established a jikin ɗan adam, yawa sai ya yi ƙarfi, ya riga ya shiga abin nan. Saboda haka duk waɗannan organs sun sai abin nan.
Kuma likita, wannan magana ta sai ta tuna min da abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin. Yawanci kaga yanzu sai kaga ƙananan yara da gilashi, matasa da gilashi, ko kuma kaga irin An samu irin matsalolin ido, sai a dinga danganta su da su irin glaucoma ɗin nan da sauran abubuwa makamancin shi, ko kuma ka haka kawai mutum ya yanke jiki ya faɗi, kuma ya ce shi bai taɓa jin an ce yana da hawan jini ba.
Eh, saboda bai taɓa zuwa asibiti ba.
Ire-iren wa'annan abubuwa.
Eh, ko kuma bai je ba a tabbatar ko yana da diabetes ko yana da hypertension. To saboda haka nan sai a
Kuma likita, wannan makantar ana warkewa, ana iya gani da?
To ai abubuwan da yake affecting ido mutum samu makanta suna da yawa ne. Zai iya zama glaucoma ne, zai iya zama wani ciwo ne daban na ido wanda ya shafi ido.
Saboda akwai matar da na sani, ita ma tana ɗauke da cutar diabetes ɗin. Da farko sai ta samu matsalar makanta. Amma bayan 'yan watanni sai idon nata ya buɗe. Aka ɗora ta akan magunguna, ta zo ta kuma samu, yanzu dai shekara 5 kenan ba ta gani. Amma wani lokacin sai ta ce za ta ga kamar zare ya ɗan gifta haka, ta ga alamun kamar mutum, sai kuma ya ɗauke.
To yawanci dai, domin na taɓa kai wani ɗan uwana zuwa wani asibiti a Saudiya, Almaghribi Hospital. Idon asibitin idanuwa, ENT hospital ne. Saboda haka nan ainihin abin da muke cewa retina kamar film kenan, kamar film ne, yanzu ba amfani da film a kyamara suna. To kamar film ne, to shi retina din yana manne a bayan ido din ne, sai detaching.
A bayan ƙwayan idon.
A bayan ƙwayan ido din daga ciki, amma sai detaching. Wani lokaci a hanyar jinin cikin idon sai ya fashi, sai zama akwai ruwa a ido, vitreous humor. Shi kuma ruwan ido din sai ga jinin ya taru a ciki. Muna cewa vitreous hemorrhage. Akwai waɗansu sababbin hanyoyin jini, hanyar jini sai su fito, neovascularization kenan. Saboda haka nan shine zai sa mutum ya dinga gani sama da abu ne. Amma idan retina din ta ce ita daga retina din ana ɗaukar information ne ana kaiwa ƙwaƙwalwa.
Ƙwaƙwalwa, eh, shi yake sadar ƙwaƙwalwa abin da ake
Eh, to ita ƙwaƙwalwa kuma za ta yi bayani. Yanzu kamar da nake kallon ki ko nake kallon sa, yanzu kan shi a ƙasa ne yadda ido na yake kallo. Kan shi a ƙasa ne, ƙafafuwan wannan kyamara din a sama suke.
A ƙa'ida yadda ido yake.
Yadda ido yake kallo. Amma ƙwaƙwalwa ce take interpreting cewa ba haka ba ne, kan shi a sama ne, ƙafafuwan shi a ƙasa. Yadda ƙwaƙwalwa take bayani, saboda ba haka hoton yake a cikin ido ba. A cikin ido yana inverted, A juye yake.
A juye yake.
To amma idan aka tura ƙwaƙwalwa saƙon, sai ta ce a'a, ba a haka yake ba, a amma shi kuma taɓuwan hankali shi kuma nashi harkan daban ne.
Shi yasa
Abubuwa ne da yawa da zai iya faruwa da ƙwaƙwalwan a sai abin nan. Wani ma lokaci ba abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ba ne, abin da ya shafi kamar aljanu ne. Eh, su abin da suke gaya ma daban, kai abin da kake gani daban, kai kuma abin da za ka gaya wa mutane daban, duk irin waɗannan abubuwa.
To likita, mu koma kan batun su ƙananan yaran da kace irin wani lokacin alamomin za ka ga yaro yana yawan cin abinci. To a misali, idan har aka fahimci haka kuma aka je asibitin aka ga cewa tabbas wannan yaron yana ɗauke da lalurar cutar diabetes. Baya ga wannan alluran, idan an ɗora shi akan wannan matakin, shin wane mataki ya kamata a ce an tsaya tsayin daka kuma kan inganta lafiyar shi?
To ai yanayin abincin da za a dinga bashi ne kurum. Bayan wannan, idan yaro ne sai a ce encouraging nashi wajen exercise.
Dama kuma yara akwai son wasa.
Yawwa, akwai son wasa. Za a encouraging nasu su dinga exercise, zai taimaka musu rage, saboda idan ana exercise ana ƙona shi glucose ne domin ya producing energy da ake activity din. So ana ƙona shi, shine calories kenan. Za ki ji an ce calorie kaza mutum ya kashe, ya ƙona. To shine abin nan. Amma maganin dai idan za abin nan, allura ce kullum.
Likita, akwai wani maganganu da wasu mutane suke faɗa, duk da dai ban yarda da ingancinsa ba, a gurguje saboda ƙurewar lokaci. Wai idan misali mutum ya fitsari a ƙasa, sai ya ga kiyashi ko shazumami suna bin wannan fitsarin, wai alama ce ta cewa yana ɗauke da cutar suga. Shin gaskiya ne?
Wannan gaskiya ne. Ai yawancin mutane waɗanda suke da ɗan wayewa, duk da yake ba masu ilimi ba ne, Idan sun zo sun yi fitsari ne, sai su ga shazumamu suna bin za ta akwai shuga a cikin fitsarin. Ideally babu shuga ai.
Sugan jikin nasa yake fitsararwa tunda ƙarancin suga
Yayi yawa dai, yayi yawa dai, yayi yawa. Saboda haka nan sai ita koda sai ta dinga filtering, tana fitar da shuga ne. To amma kamar tsofaffin iyayenmu, yana da wahala su idan suka je suka fitsari suka watsa ruwa, shi kenan. Kuma wataƙila kuma a zamanin yanzu wanda mutane suke zuwa su fitsari a closet ne, irin toilet na Turawa haka. To idan ba mutum ya bar fitsarin ba, idan ya bar fitsarin zai ga kumfa kumfa da kamar kitse kitse ko maiko maiko akan fitsarin. To kodan ta zama affected kenan. To shi yasa, amma lokacin da koda bata zama affected ba, ba za ka gaji waɗannan abubuwan ba, za ka ji ciwon ba. Eh, ko dan da na ake yi shi kai fitsari ka taba yin Ba za ka ji ba, sai dai ka ji gishiri gishiri.
Ba za ki ji komai ba.
Amma idan akwai diabetes za ka ji zafi zafi.
To likita, kuma an ce yawaita shan ruwa ma wai yana iya magance wannan cuta, shin gaskiya ne?
Shi ruwa yana da amfani a jikin ɗan adam, ba abin nan ba. Ai su ma masu diabetes suna yawan shan ruwa, sai dai kuma suna yawan fitsari. Suna yawan shan ruwa kuma suna yawan fitsari, suna yawan cin abinci. To tunda kana shan ruwa dole ke fitsari yayi.
Fitsarin kuma yana da kyau, ana so a yawaita yi.
Ana so a yi saboda kodan.
A tace ta.
Eh, saboda kodan ita tace ba tace ta take tacewa. Koda ita ce take tace, ba wai ruwa kadai bane. Shi ruwa yana bi ta kanta ne sannan ta zubar da shi. Saboda haka nan akwai waɗansu chemicals a cikin jikin ɗan adam wanda jiki baya abin nan da abubuwan da ita hanta tana tace abubuwa kamar magunguna da mutum yake sha da sauransu. To sai ta tura wani ta hanyar fitsari, ta tura wani ta hanyar bayan gida, sai mutum ya fitar da abin ta bayan gida ba tare da ya sani ba.
Gaskiya ne. Likita, yawanci zaka ga irin dattawan da shekarunsu ya ɗan ɗaga haka, zaka ga sun zama kamar addicted da shan su lemukan gwangwani da na kwalba, ko kuma wani kaga ya kallafa wa kanshi shan ruwan bunu kullum aƙalla ya sha sau biyu sau uku. Wannan baya iya janyo sanadiyyar yawaitar wannan cutar?
A'a, ai shi ne ce muke na yi wannan maganar tun baya. Komai shan shugan ka idan ba ka da menene ke Cutan a jikin ba za ka yi diabetes.
Sinadarin cutar.
Komai shan zaƙin ka. Mahaifin, misali zan kawo mahaifinmu, shi yana son shuga, yana son zuma. Kin san maɗi?
Na san maɗi, ina dai ji ana maɗi.
Yawwa, na san ba za ki sanin shi ba. Shi baki ne haka, ruwa ne shi ma. Saboda haka a ƙarƙashin gadon shi akwai bokiti da maɗi, akwai bokiti da abu na komai zai sha sai ya abu ne. Ko ci zai sha ko koko zai sha zai ɗebo sai ya abu. Amma sai har ya mutu shekara 99 bai kamu da shi kuma idan shi lafiya lau, malami
Wato shi dai Ba a ɗaukan ta rana a tsaka kenan, dole sai ya Sai
Sai da gado. Mun samu da yana samu, ni na samu, amma kin ga yanmu ba ta samu ba, wanda muka fito ciki ɗaya, wanda muka fito a cikin mu uku, ni ina da shi, yayan mu yana da shi, amma a yanmu ba ta da shi.
To likita.
Ga sai ita ma ta kai shekara kusan 75.
Insha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Likita, muna ƙoƙari, muna godiya matuƙa da wannan gudunmawar da ka bamu a daidai wannan lokaci. Gashi mun kwararo bayanai masu matuƙar muhimmanci, amma kuma lokaci yana hararan mu. Kuma ya zama tilas mu gimtse mu kuma ja labulen shirin namu a daidai wannan lokaci. Dr. Abu Yazid, muna godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
To amin.
Mun gode sosai, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Muna
Addu'a na na ƙarshe shine mutane su dinga ƙoƙari suna motsa jini, su ƙoƙari su yawan cin ganyayyaki, musamman wanda ya fara da shekaru ya wuce shekara 40 zuwa 50, yawan abinci da fruit da abin nan, da ci abinci su shinkafa su menene, ci shi kaɗan kaɗan. Idan za ka ci shinkafa ka yi maka miyan ganye, a sa maka ci da miyan ganye sosai. Yawa, to irin waɗannan. Sannan yawan shan ruwa, ruwa yana da kyau a jikin ɗan adam, saboda abin da yakan sami Tsofaffi musamman wanda ya ci abu ne sai ji baya sha'awan shan ruwa. To mutum ya ƙoƙari ya dinga abu, kuma ya da ƙarshe ya tabbatar ya je asibiti akalla idan ka kai shekara 60, 70, akalla sau biyu a shekara ka je ka auna jikinka.
Masha Allah. To masu kallon mu, da fatan da ya ɗauki shawarwarin da babban baƙonmu kuma likitan mu na wannan mako, wato Abu Yazid, ƙwararren likita na fannin iyali daga asibitin tarayya na Abuja kenan, wanda aka fi sani da National Hospital a turanci. Kuma ni Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa a tara da mu wani makon domin jin mu a cikin wani sabon shirin na kiwon lafiya. Mu huta lafiya.